Cikin wannan gidan akwai ƙofofi guda 70. Kullu babin yufdi ila jauharin hadara mubaddanatin. Kowane ƙofa zinare ne wanda yake kore cikakke. Kullu jauharatin tufdi ila jauharatin ala ghairi launin ukhra. Kowane zinare yana ba da wani irin launin da wancan zinaren ba wannan launin yake bayarwa ba. Fi kulli jauharatin surur. A kowane ɗaki akwai gadaje, wa azwajun, da mata, ko wa wasa'ifun, da masu yi maka hidima. Adnahunna haura'u aina'u. Mafi ƙarancin masu maka hidiman ita ce matan hurul aini, wanda take da wannan baƙin idan da kuma farin idan. Alaiha sab'una hullatan, ta yi ado iri-iri daban-daban guda 70. Yura mukha saqiha, ana ganin ɓargon cikin maƙyangyamanta, min wara'i hulaliha, a bayan adon da ta yi. Adon da ta yi ba zai hana ka ga, wato me sunan shi, ɓargon da yake yawo a cikin ƙashin ƙafanta ba. Kabiduha mir'atuhu, hantanta shine madubinka. Wa kabiduhu mir'atuha, hantanka shine madubinta. Iza a'rada anha, idan ka ɗan juya bayan ka kalle ta, iradatan, juyawa ɗan ƙanƙani, izdadat fi ainihi 70 di'ifan, sai ta ƙara kyau ninki 70. Amma kanat qabla zalika, fiye da yadda ɗazu take, sai ta nunku gida 70. Wa iza a'radat anhu, ita ma ta ɗan juya, iradatan, juyawa ɗan ƙanƙani, izdada fi ainiha 70 di'ifan amma kana qabla zalika, kai ma sai ka ƙara kyau a idanta ninki 70. Fa yaqulu laha, sai ya ce mata, wallahi laqad izdatti fi aini 70 di'ifan, wallahi kin ƙara kyau a ido na so 70. Fa taqulu lahu, ita ma sai ta ce mishi, wa anta wallahi laqad izdatta fi aini 70 di'ifan, ni ma sai na ka ƙara kyau a ido na ninki 70. Fa yaqulu lahu, sai ya ce mishi, ashrif, fa yushrif. Fa yuqalu lahu, mulkuka masiratu mi'ati amin. Ɗan ɗago kanka, sai ya ɗago. Idan ya ɗago, sai a ce mishi, mulkuka, mulkinka, masiratu mi'ati amin, tafiyan shekara 100 duka mulkinka ne. Yanfuzuhu basaruka, kuma duk inda mulkinka ya kai idanka zai gani. Ala sai ya ce, faƙala Umaru, muna ji? Umaru ɗan Khattab kenan. Su ne fa ke ba su labarin nan. Ka'abu shi ya ji hadisi a wajen Annabi, yake gaya wa sahabbai, sun yi shiru suna ji. Shine da ya iso nan sai Sayyidina Umar ya ce, ala tasma'u ma yuhaddisuna ko Ibnu Ummi Abdin ya Ka'ab? Ibnu Ummi Abd, Abu Mas'ud kenan, Abdullahi dan Mas'ud, wannan makarancin Qur'anin, malami daga cikin malaman sahabbai, shi yake karanto wannan hadisin, shi ya karɓo hadisi a wajen Annabi, yake karantar da su Umar da su Ka'ab. Shine Sayyidina Umar ya ce, ya kai Ka'abu, kana jin labarin nan kuwa da shi Abdullahi dan Mas'ud yake gaya mana an adna ahlil jannati manzilan? Wannan wai talakan aljanna ne fa shi zai samu wannan. Kai Ka'abu, kana jin abin da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa? Sai Ka'abu ya ce, ina ji. Sai ce, to fa kaifa a alahu? To in wannan shine talakan aljanna, to wanda kuma su ne masu arzikin aljanna, su kuma yaya kenan? Ƙala ya ce, ya amiral mumini, ya kai sarkin muminai, ai wanda suke su ne ƙoƙolin aljanna, mala ainun ra'at, abinda ido ne bai taɓa gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taɓa mai ba. Inna Allah jalla zikiruhu, Allah wanda ambatansa ya ɗaukaka, khalaqa daran, ya halicci gida, ja'ala fiha ma sha'a, ya sanya abin da ya so a cikin gidan, minal azwaji, na mata, wasamarati, da kayan marmari, wal ashribati, da abubuwan sha.
Summa adbaqaha, sai ya rufe ta. Falam yaraha ahadun, ba wanda ya taɓa ganin wannan gidan ko abin da yake ciki, min khalqihi, daga halittun Allah ba wanda ya taɓa ganin abin da yake cikin wannan gidan. La Jibrilu wala ghairuhu, mala'ika Jibrilu bai taɓa ganin abin da yake cikin wannan gidan ba, wani Jibrilu ma bai taɓa gani ba, minal mala'ika, daga cikin mala'iku. Summa qara'a Ka'ab, shine sai Ka'abu ya karanta wannan ayan, ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai bata san abin da Allah ya ɓoye mata na abubuwan da suke masu sanyaya ido ba, jaza'an bima kanu ya amalun, sakamakon abin da suka aikata. Har yanzu dai ana mana maganan aiki. Yanzu wannan karatu da ake gaya mana aljanna, Abdullahi dan Mas'ud shi yake gaya wa sahabbai, su Sayyidina Umar da sauran sahabbai. Kaga yanzu wannan abin da zai maka aiki a nan imani ne kawai, ko ba ka ba? Domin hankalinka ba zai mai ba, amma hankalinka ba zai ɗauka ba idan yawonka ya yi ƙaranci, ko kuma idan abubuwan da Allah ya nuna maka a rayuwar nan ya yi ƙaranci. Ni misali zan bamu. Wataran a Makka, muna Makka, sai aka zo aka gayyace mu wai walima a Makka, a Daru Tauhid. Ka gane? To in ka shiga wurin, to in aka zo ana karanta irin wannan hadisin, ba zai ɗaure maka mai ba, ba zai ɗaure maka kai ba, saboda abubuwan da za ka je ka gani, abinda ƙwaƙwalwanka bai taɓa tunanin akwai shi a duniyan nan ba ne. Ni da muka je, tun daga shiga lifta ma, daga nan na zama baƙauye ma kawai, tun daga lifta kawai. Ka san mu a nan ka shiga lifta, lifta in zai tashi za ka san kun soma me, za ka san kun soma tafiya. Amma da muka shiga liftan, ni ban ji motsi ba kawai, sai na ƙofa wai mu fita. Na ce, ah, to mu fita, ai ba a tashi wai an riga an tashi, ai har mun zo hawa na takwas. Ah, kuma wani abu, wani irin lifta, ka san mu a nan kana cikin lifta ba wanda zai ganka ai. To amma a nan mutum yana cikin lifta, kai kana waje kuma kana ganin shi yana cikin wani abu yanda ka san kwai, yana kana kallon lifta yana me, yana hawa da su. Amma a nan ka shiga lifta, wa zai san ka shiga? Ba wanda zai san kana cikin gini kawai, sai abin da Allah yi. Amma can wani ɗan glass ne kawai yana hawa da mutum. Da muka je waliman, abinci kala-kala ya fi 30, amma ni abu ɗaya na gani wanda na san shi kafin zuwa wannan waliman, inabi. Inabi kawai na gani, na gane cewa wannan inabi ne. Amma duk abincin da yake wajen ni ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa ganin ko ɗaya ba. Akwai wani malami, babban malami ne a Jos, yana hawa mumbarin Juma'a ma, ba zan faɗi sunan shi ba. Da shi muka je. Ni tun da muka je na zauna haka, tunani kawai nake ce tashi hankali, yanzu wannan wai a duniya muke waɗannan abubuwan? To wannan duk mutum ne fa yayi, amma na aljanna Allah da kansa shi yayi. Idan abin da mutum zai yi har zai birkitar maka da tunani. Akwai wani abu da muka sha, tun ran da na sha wannan abu har yau ban sake shan wani abu da na ji alaman daɗinsa ya so ya kama da wannan abun ba. Kuma duka ba Hausawa mu ba ne ma, ballantana ka je kana tambayin su meye wannan. Ina zaune haka, shi wannan malamin, shi duk abubuwan ciki sai je sai haka, sai ya taɓa ya. In yi haka sai mun haka. Wai zo me?
Wai ni ma in zo in taɓa. Iya haka, iya ko magana ba iya yi. In ya saka abun a baki ba zai iya magana ba, sai dai ya dinga mun haka. Sai ni ma in je in haka, na in taɓa. Kai, ka rasa ma wanne za ka ci a ciki a duniya. Kuma duk wannan abun, in dai ba inabin ba, shi inabi dama halittacce ne haka, amma waɗannan abubuwan da aka yi haɗe-haɗe, ai duk mutum ne ya yi. Amma daɗin ya rikitar maka da tunani. Akwai wani babban ɗan sanda, shikenan da muka gama ciye-ciye, sai aka samu a wani wuri haka, wai muna hutawa wai. Amma kana can ƙwaƙoli, duk wanda suke ƙasa kana me? Kana kallon. Ni da wani babban ɗan sanda da muka zauna muna hutawa haka, sai haka, sai hango mutane a ƙasa, sai ya ce mun, ya ce, "Malam," ya ce, "ga ya ku bayi can a ƙasa." Wai ga ya ku bayi a sama. Shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu kuma, yanzu mu fa, wannan wurin da muka je ya rikitar mana ƙwaƙwalwa, ba shi ne ƙarshen duniya ba fa, ko ba haka ba? Yanzu da za a sake ɗaukan mu daga wurin, a kai mu wani wuri kuma da ya wuce nan, sai mu ga can ɗin ma ba mai ba ne, ba komai ba ne. Ko? To duniya kenan. Da haka idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai mana bayanin aljanna a faɗi irin waɗannan abubuwan, to in dai ka yi yawo, Allah ya nuna maka wasu abubuwa, ba wani rikitar da kai da wannan abun zai. Imaninka ne ma zai sake me? Zai ƙaruwa, ka ce tabbas lalle in an je aljanna waɗannan abubuwan tabbas za a gansu. Za a ga ma wanda ma sun fi wannan ɗin ma wanda kunnenmu ma bai ji ba. Saboda ga wanda mutane suka yi ya rikitar maka da ƙwaƙwalwa, ina wanda